Na ga wani yana magana akan ɗan zina, sai ya ce wai ɗan zina duk nagartarsa wai ɗan wuta ne. Kaga na ai jahilci ne. Amma da sai na ji wani yana bayani, in gaskiya ne, sai na ji yana cewa shi wannan mai cewa duk wani ɗan zina ko yayi nagarta ko bai yi ba ɗan wuta ne, sai ya ce min ai ɗan gidan Karmawi ne. Na ce a ba mamaki, ai barewa ba ce gudu ba ɗan ta rarrafe, barewa ba ce gudu ba ɗan ta rarrafe. Shi ma haka yake faɗa addini yadda ya ga dama. Ba shi ne mai raƙumi ba? To haka yake faɗar addini yadda ya ga dama. Ƙa'idar addinin Musulunci, ɗan zina bai da laifi a cikin abin da iyayensa suka aikata masa. Ƙa'idar Allah ce wala taziru waziratun wuzra ukhra, Allah taziru waziratun wuzra ukhra, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Da haka wata rai ba ta ɗaukan wata rai. Da Allah mun gane wannan? Wata rai ba za ta taɓa ɗaukan nauyin wata rai ba. Allah adali ne. Duk wanda ya ga a wuta, aikinsa ne ya kai shi, ba aikin wani ba. Da haka wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. Yanzu idan da za a samu ɗan zina ya yi imani, ya yi aiki na gari, ya yi rayuwar da Allah yake so, sai Allah ya sa shi a aljanna. Da za a samu ɗan aure amma ya ƙi yin tauhidi, ya zama fajiri, ya zama tantiri, Allah zai sa shi a wuta. Eh, ba za ka ji daɗi ba a ce wannan shine asalinka, amma wannan babu laifinka a ciki da Allah zai kama ka da shi. Ya ce wai hadisai ne suka faɗa. Duk hadisin da ya ce ɗan zina ɗan wuta ne, hadisi ne da bai inganta ba. Hadisi ne da bai inganta ba. Da haka shi ɗan zina makomarsa tana da alaƙa da imaninsa da aiki na gari. Daidai yake da duk wani da ke ciki a cikin mu nan gurin. Duk wanda ya yi imani, ya yi aiki na gari, ina za shi? Aljanna. Innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. To haka ɗan zina yake. Wannan laifin ba laifin sa ba ne. Da haka in yayi imani, yayi aiki na gari, zai shiga aljanna. Da za a samu, Allah ya kiyaye, a ce nan gurin a cikin mu mu haɗu a gaban Allah amma akwai ɗan zina a cikin mu, abu wanda zai fi kowa kima daraja a gurin Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Ɗan zina fi ka tsoron Allah, ya fi ka a gurin Allah. In ka fi tsoron Allah, ka fi shi a gurin Allah. Me yasa? Saboda wancan laifin zinar ba shi yayi ba, ba a yi shawara da shi ba, kuma bai ce ai ba. Kuma ka'idar addini ce wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. To da haka mu daina yadda muna faɗar maganganu ba tare da hujja da dalili a cikin addini ba. Shi sa Allah ya ce wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah. Menene tsammani na mutanen da suke kirkirar ƙarya sukan danganta ta ga Allah a ranar alkiyama? Me suke tunanin Allah zai musu a ranar alkiyama? Mutanen da suke kirkirar ƙarya suna danganta ta zuwa ga Allah, me suke tunanin Allah zai musu? Malam ya ce ma.